من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، يومنا 30 ga watan Muharram, shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Makala yau 1 ga wata suka ce.
A Allah, an ce sarkin musulmi ya ce gobe Alhamis.
Rediyo haka suka faɗa.
Rediyo sun faɗa?
Ƙwarai kuwa. Yau 1 ga wata.
To ni dai ban.
Ni kuma abin da ya zo mun cewa sarkin musulmi ya ce 1 ga Alhamis shine ɗaya daga fada. Wane ne kuka sani?
To wani sarkin musulmi.
A ɗauke na sarkin musulmi.
Tun da wancan na kwamfuta ne.
Eh, a cikin na sarkin musulmi shugaba ne.
Ina ganin gashi nan.
A ɗauke na sarkin musulmi ba na.
His Eminence Sultan of Sokoto has declared Thursday, 16/7/2026 as the first day of Safar. Ga Malam Yahya Muhammad Boyi, sarkin malaman Sokoto.
Shi ke nan mana, a ɗauke shi haka.
To kuma yau ya yi daidai da 15 ga watan Yuliyo, shekara 2026, shekara ta miladiya. Ta irin wannan dare muna karanta wannan littafi a Risala na Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qayrawani, wanda wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allahu minhuma jami'a.
Amin.
To har yanzu dai muna babi da ke magana da alƙalanci da kuma ba da shaidu. Za mu tashi da aka ce wala tajuzu shahadatul mahdud. Duk wanda aka mai hukunci na haddi, alƙali ya sa aka mai hukunci na haddi, na bulala, na ƙazafi, ko na zina, ko na wasu abubuwa, to wannan ba a karɓar shaidar shi. Wala shahadatu abdin, haka nan in lokacin da akwai bayi, ba karɓar shaidan bawa. Wala sabiyin, haka nan ba karɓar shaidan yaro da bai balaga ba. Wala kafirin, haka nan ba karɓar shaidan kafiri wanda bai yarda da musulunci ba. In an ce kafir, bai yarda da Allah ba, ko ya yarda da Allah amma bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, shine kafiri. Wa idza taba al-mahdud fi zina qubila shahadatu illa fi zina. Wanda aka yi wa haddin zina, mutum ne muhsan a gair muhsan, wanda bai taɓa aure bai zina, aka mai bulala. To in ya tuba ya bar zinan, in ya tuba ana iya ƙwabilar shahadatu. In ya ba da shaida, ina da shaidan wani ya karɓi kuɗin wani, ina shaidan wance ta auri wane, duk wani abu shaida shi ana karɓa illa fi zina. Amma in ya zo ya ba da shaida wane bai yi zina ba, za a ce a'a, a'a, ba za a yarda ba. Eh, ko tabbatarwa ko korewa, ba za a yarda ba. In dai ya taɓa zina, ba za a yarda a zina ba. In ya taɓa sata, ba za a yarda da shaida shi a sata ba, domin shaida shi akwai shubha a ciki, yana neman aboki wanda za a ce shi ma ya yi, ko yana neman aboki wanda za a ce ya yi. Wala ta zo shahadatu ibni li abawai. Bai halatta mutum yaro ya zo ya ba da shaidan uwayen shi guda biyu, baban shi da maman shi, shine shaidunsu. To yana da wuya mutum ya ba da shaida akan mahaifan shi, saboda haka dan shubhan nan ba karɓan shaidan ɗa akan uwaye, haka nan ɗiya akan uwaye. Wala huma lahu, haka nan uwaye ba su ba da shaidan yaro ba. Uba ya zo ya ba da shaidan ɗan shi ko ɗiyar shi, ko uwa ta ba da shaidan ɗanta ko ɗiyarta.
Wala zawj lizawja, haka nan miji ba zai ba da shaida domin matar shi ba. Wala hiya lahu, ita ma ba za ta ba da shaidan mijinta. Wata juzu shahadatul akhi al-adl li akhihi. Amma ƴan uwa, wa ko ƙani, in dai adili ne, yana iya ba da shaidan wan shi ko shaida zuwa ga ƙanin shi, ƴan uwa. Amma asali ba iya yi, da far'i ba iya yi, sai dai mai rassa. Ɗan uwa da ƴan uwa suna iya, in akwai adalci da adilai ne, suna iya ba da juna shaida. Wala tajuzu shahadatu mujarrabin fi kadhibin. Duk wanda aka jarrabe shi, aka taɓa jarraba shi, aka wato jarraba nan ba wai an ga yayi ƙarya a wani wuri. Duk wanda aka gan shi yayi ƙarya a wani wuri, to ba karɓar shaida shi. In dai ya ƙarya a wani wuri, ba karɓar shaida shi, domin akwai shi ba zai yi wannan ma, ko da yake zai iya gaskiya, amma zai yi a wannan abu ya yi ƙarya. Ɗan siyasa ne zai zo ya je Sokoto, ya san suna son hura, ya ce zai musu famfon hura. To gobe ya dawo fa, ga makaryata nan da yawa, sai kuma mutane sun ga faɗa. Shaida ba karɓa wanda ya taɓa yin ƙarya. Ya ji riba fil kadhib.
Shi daman shaidan nan ba sai an kai mutum kotu ba, kowa ya tabbatar da
An tabbatar mishi da
ko da mutane 100 aka zama maƙaryaci ne, to shi ba za a
Eh, a kamar in an kira ne ya ce ya ba da shaida, mutum shi yasa ake buƙatar lauya yanzu. Ko mutum shi kanshi zai ci alƙali, to ai wane wane an taɓa mai haddi, wane wane ya taɓa yin mutane ƙarya, gashi kaza, shikenan sai a ce to shaidar wannan ta faɗi. Wala muzhiri li kabiratin.
Shahada ɗan uwa ɗin nan
Eh, al'adl, eh.
A ko ina ne ko a bakin dukiya ne kawai?
A'a, ko menene, in dai ɗan uwa ne, uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya, zai iya, in adili ne, yana iya ba da ma shaida juna.
Har wani da ba dukiya ba?
Ko ba dukiya ba. Eh.
Ina da tsakanin su ne su kansu ba musulmai ba ne, za a yi masu za a yi karɓar shaida?
Tsakanin kafurai da kafurai, in har sun yarda su kawo hukunci wurin mu, kafurai da kafurai suka yarda su kawo hukunci wurin musulmai, sai a musu hukunci da abun nan ɗinsu, da addininsu yayi. Far'i ba zai iya ba da. Kamar yaya far'i da far'i? Eh, ɗan uwa su ne rassa ba, ɗan uwa da ɗan uwa, uwa da ƙani za su iya. To mai bayyana babban zunubi, kabira. Me kabira? Kabira shine duk zunubin da aka ambata cikin Qur'ani ko sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, wanda aka ambace ta kuma aka ambaci uquba ko wa'id ko tsoratarwa, babban zunubi ne. To sai aka samu mutum yana yi manyan zunubai, ba karɓar shaidar shi, yana shan giya, yana zina, ko yana annamimanci, yana giba, yana abubuwa dai da yawa waɗanda shari'a ta zo ta nuna haramun ne, sannan aka gan shi yana yi, to wannan gaskiya ba karɓar shaidar shi. Wala jaru li nafsihi, wala jaru li nafsihi naf'an. Duk wanda zai ba da shaidar daga ƙarshe ya yi hukunci wani amfani zai dawo mishi, to wannan ma ba karɓar shaidar shi. Wala dafi'in anha darara. Duk wanda zai ba da shaida ƙarshen ta za a tunkuɗe mishi wani cuta, shi ma ba za ka karɓi shaidar shi ba, domin yayi ne don jawo manfa'a ko dafi darar, yana da garadi, saboda haka zai iya ƙarya. Wala wasiyin liyatimihi. Hakanan wanda aka bashi Kula da yatim, maraye. An ce yawancin mutane sukan ce wane wasiyin ‘ya'yana, in hadin mutuwan ciwon mutuwa ya zo, sai ya ce wane na baka kula da yara na, dukiya ka kula mun da dukiyarsu. To shi ɗin nan ba zai ba da shaida ga wasiyin shi ba, amma shi wasiyin wata juzu shahadatuhu alaihi. Shi wannan marayan kuma an za iya karɓan shaida shi ba ta taimakawa shi mai kula da shi ba, a alaihi akan shi. Zai iya cewa ya cuce ni, ya ci kuɗinmu, ya yi kaza, zai iya ba da wannan shaida shi, amma ba zai iya ba da shaida domin shi ba, don taimaka mishi. Wala ya juzu ta'dilun nisa'i wala tajrihuhunna. Haka nan ba mata su ba a cewa thiqa ko gairi thiqa, mata ba a musu. Shi yasa galibiya za ku gama ahlul hadith da ba sa kiran mata, balle a ce wance hiya thiqatun, wala ba ta'dilin mata, domin sha'anin gaskiya da rashin gaskiya game da mata kuma wannan wani ilimi na gaibu. Sannan kuma kada a ba mazaje, in ka zo ka ce wance macen nan maƙaryaciya ce, sai ce to kai ka yi hulɗa da ita ne balle ka san maƙaryaciya ce? In ka ce ka yi hulɗa da ita, ce kai fasiki ne, kana hulɗa da mata. Ya yi kasanta me ya haɗa ku? Sannan wani zai iya neman mace ta ƙi shi, shi kenan ya samu hujja. An zo an tuhume ta da ce eh wallahi ba da shaida na musguna mata. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i me. To mace na wara'il hijab, ya zaka sani? Mace ta zo da hijabi da niqabi, ya zaka santa? Me zaka ce game da ita? Ba khulta, ba ikhtilat. Kun ga shari'a ta zo ba za ta baka ƙofa ka ce a'a, ai dan neman shahada ne muke neman mace santa da mata. Yana cikin bala'i da musiba da ya shafi al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kasan da ta yi kyau, Saudi Arabia, da aka yi jihadin Muhammad bin Abdul Wahab, shi jihad aka zo aka raba maza da mata tun primary har jami'a. Mace za ta iya har jami'a ba za ta yi cuɗu da maza ba. Abun ya an gani, an gani. Ita ƙasa kaɗai ce wanda babu ikhtilat. Shi yasa ta zama mustahdafa, ana ƙoƙarin lalle sai an ɓata ƙasar nan. Kuma Allah ya jarabe mu, sun kama hanya, tunda wanda suka zo abin da mu ma ba ma yi yawanci dai ba za ka ga mazanmu da matanmu ba, ga mu musulmai yan arewa ko ga sun haɗu su, ko da yake duk wani yanzu abu da ɗan arewa aka ce yayi yanzu ba na mamaki. Koko eh akwai fanɗararru. To ƙasar da ake so a ci a ɓata kenan. Allah dai ya tsare mana ita da tsare mu muwa. Eh, wani ke magana?
Yana da shago, sai wasu mata masu niƙabi suka shigo shagon da ya yi ciniki.
Eh.
Sai ce musu a'a, shi ba zai ciniki da su ba sai sun cire niƙabi.
A'a, me yasa?
Shi ne sai ya ce wani lokaci idan ya sayar da kaya a shagon ya sayar da irin waɗannan mata, sukan dawo da kayan lokaci bayan sun je sun bincika, sai ga akwai wasu wanda ya kamata ya canza musu a ciki. To in ya dawo yakan kasa gane su waɗannan mata, saboda haka in suka cire kayan suka yi ciniki zai fi gane.
Kai kai kai, wannan gaskiya wannan fasiki ne.
Ba da amfani da magana Umar ɗin can a Imam Abdulaziz ba. Yuhdathu lin-nasi aqiyatan
Bi qadri ma hadathu min al-fujur a ce me?
Tunda su
A'a, daman shi niqab, niqab na mace wadda namiji in ya kalle ta zai sha'awata, ita ce mai sa niqab. In akwai fitina shine niqab. Amma macen da Allah ya riga ya mata hijabin ta tun da aka haife ta, ba a bukatan sake kallon ta, wannan ai ba sai ta sa niqab ba. Ko kun gane ko? Amma mace da niqabin ta zo ka sayar mata da abu ka ko dan ihtiramin niqabi ne, mace ko da ta cuce ka, inda tana niqabi ka bata da Allah, dan dai tsare wannan niqabin, ka bata da Allah. To wala yuqbalu fi tazkiyati illa man yaqulu adlun ridan. La yuqbalu fi tazkiya, in dai wurin tazkiya ne a ce wani adili ne ko wani ba adili ba ne, to ba a karɓa illa man yaqul, sai dai wanda ya zama shi in yana tazkiya wanda an yadda ya ce wannan adili ne, wannan kuma yardadde ne, mardiyun, wato ana yadda da shi. Wato sai adili wanda yake kuma ana yarda da adalcin shi. Wani lokaci mutum adili ne amma ba yarda da shi, wani lokaci ana yarda da mutum amma ba adili ba ne. Wala yuqbalu fi zalika wala fi at-tajrih wahidun. Kuma ba ka iya karɓa daga magana mutum ɗaya tak a ce wane maƙaryaci ne, wane ya ce wane maƙaryaci kaɗai tak, duk cikin jama'a shi kaɗai, la yuqbal. Haka nan wurin cewa wane adili ne, shi kaɗai kaɗai ya san adili, shi ma la yuqbal min wahid, sai an samu mutum biyu. Nan in kun san ulumul hadith shine ana samun tajawuz. Inda za a bi yanda yake, kun san hadith sahihi dole sai ya zama wanda ya rawaito shi adili ne, fiqa. To da yawa zaka samu wayansu sun ce wannan adili ne, ga su da yawa, wayansu kuma sun ce ba fiqa ba ne, ga su da yawa. Tsakanin irin wannan mutum mukhtalafun fihi. To kaga shi hadisin shi ba zai kai mutumin da an yi tufaki duka adilai ne, ko kuwa an yi tufaki duka ba adilai ba, ba duk sun ce ba adili ba ne. To wanda da yawa sun ce adili ne, sai kuma ɗaya ya zo ya ce a shi ba adili ba, akwai tabo na wannan ɗayan akan wanda mutane sun ce ba adili ba ne, wani ya ce shi kuma adili, duk shi ma dai akwai tabo. Abin da ake zuwa mutumin da za a ce thiqa thabat, thiqatun thabat, an yadda da shi kuma an san ya haddace abin da yake, shine hadisin shi irin shi wurin wani irin shi irin wani shi da hadisi sahihi. Amma don hadisi da wanda yake da wani tabo, to sai dai a yi sahihun li ghairihi. To amma yanzu zaka ga malamai na zamani su dai da mutaba'atin rijal abubuwa da su ce sun inganta hadisi, wanda ke an hana su yi, an hana, ba yadda za ka yi idraki sahihi min al-asani, ba yadda za a yi ka gane hadisi ingantacce ne daga sanadin shi. Eh, bai yiwa. Abinda kuma suka sa gaba kenan shine suka ruɗe suka rudar. Duk mai wannan abun ya ruɗe kuma ya rudar. Amma da ya ce to shi kenan hadisan da magabata suka ɗauka bari mu yi aiki da su, mu kusanci Allah da su na magabata, shi kenan ya huta fa, ya huta ma kanshi duk wannan rikici da ake yi. Sai ce a'a, ai ya kubuce musu. A'a, ya kubuce musu. In ya kubuce ma magabata, kai ma ya kubuce maka mana. Tunda kubuce musu bai cutar da su ba, kai ma in ya kubuce maka me kuma zai cuce ka ba. Sun zama ashabul baqara, isbahu baqara, daga yanke ku yanke kara, bayyana ma launa innaha baqaratun safra wa faqi'a launa.
Ashabuha alaina wa inna insha Allah. Sun zama ashabul baqara. Da sun ɗauki kawai wata saniya sun me da ya isa. Kawai ga salaf, ga hadisi, hadisi sunna ne, hadisi hujja ne, ba kuma hadisi kadai ba. Kamar da muka ce akwai ijma'i, akwai kiyasi, akwai kaza, akwai abubuwa da ba hadisi kadai ba. Masu inkarin wayannan duka ku ba su, ku ba su inda gaske suke yi. Domin wani abu ƙarancin ilimi na Allah ya ɗauke shi, amma Allah na niyyar su da alheri. Cikin karatunsu su da kansu za su yi ganin tanakudi tanakudi, sai da gankali ya dawo kan baya. Inda yana karatu, kakwai ta jayayya da su, ba ni dalilin jayayya da mai inkarin fiqh. Allah shirya da mu. Wa tuqbalu shahadatu sibyan fi jirah qabla an yatafarraqu, qabla an yatafarraqu aw yatafarraqu ko aw qabla an yaftariqu aw yadkhula bainahum kabir. Yara wanda ba su balaga ba ana karɓar shaida su game da miki ciwo tsakaninsu kafin sun zo suna wasa, sai wani ya ji ma wani, wani ya yi ma wani rotse. In wani suka ce wane ne ya yi, ana yarda kafin su watse. Amma in sun watse sun shiga gida, sai aka zo yaro ya je wurin uban shi, uban shi fito da yaro yana kuka, waye maka? A ce wane ne, a je gidansu. Kai ina shaidunku? Ai yara ne, kuma su kowa ya tafi gidansu. A zai yi alaƙa na musu a gida, kan ku ce wane ne. Mutum suna wurin wasan ana yadda. Koko da aka zo sai aka samu wani babban baligi tsakaninsu, za ce ba za a yadda ba, domin zai ce kai ka ku ce, ka ku ce wane ne, ku ce wane ne. Ko nan shari'a ne kullum tana ƙoƙarin kare shubha da zai shigo ka a cuci wani ta hanyar shari'a. Wa idza ikhtalafa al-mutabayi'ani wastukhlifa al-ba'i. Mutane biyu ne ke ciniki, mutabayi'ani, suka samu saɓani. Mai sayarwa ya ce na sayar maka da shi ₦10,000. Almushtari, mai saya, ya ce a'a, 5,000 muka yi. An da a 10,000. Ikhtalafa ko ustukhlifa al-ba'i. To kai mai sayarwa ka rantse 10,000 ne. Thumma ya'khudhu al-mubta, ka rantse 10,000 ne. In ya rantse haka, to shi wanda ya saya sai ya karɓe shi a 10,000. Ko aw yahlifu wa yabra'u, ko shi wanda ya sai ya ce a'a, wallahi ne 5,000 muka yi. In yi wani rantsuwa ya bara'u, shi kenan sai a warware ciniki, mayar mishi da kayan shi, kai kuma mayar mishi da kuɗin shi. Domin a raba husuma. Wa zakhtilfa al-mutada'iyani fi shay'in ba'idihima. To wanda suka kawo kara su biyu suka samu bambanci ga abun da ake rikici a kan shi a hannunsu su biyu, halafa, ko na ce rantsi da Allah, kuma mun san rantsuwa da Allah, mutum zai ce ahlifu billahi alladhi la ilaha illa huwa, shikenan, ba son rantsuwa da wani abu banda sunan Allah. Wa qusima bainahuma, tunda kowa ya zo da abu a hannun shi, sai a raba tsakaninsu, tunda kowa ne ya rantsuwa. Wa in kama bayyana taini, in sun tsayar da wata bayyana, ko diya bi a'dilihima, sai a ga wanda fi adalci. Fa in istawaya, in kuma adalcin su yayi daidai, halafa wa kana bainahuma, sai su yi rantsuwa, sai ya kasance tsakanin su a raba su biyu. In ya zama adalcin ya zama daidai, ko bayyana din ta zama wannan bayyana ta fi adalci akan waccan. Wannan ya zo da takarda rubuce, za ta dayantu bidaini la ajal musamma faktubu, ya zo da ya sa hannu, shaidu su sa hannu. Wannan kuma ya zo da mutum biyu. Ko ga mai rubutu ya fi adal akan wanda zai zo da mai magana. Shi yasa duk wata mu'amala da za ku yi na kuɗi, a ɗauko takarda a rubuta, a sa hannu. Ba magana a'a wani abokina ne.
Tun abokinka ne, in ka mutu fa, magada yaya za su san cewa ana bi ko ba a bi? In bashi ne, a rubuta tadayantum bidainin, a rubuta wani ya karɓi wuri na kuɗi kaza. In an dawo kuma a rubuta, komai za a rubuta. Musulunci ya kawo mana receipt, musulunci ya kawo mana rubutu. Ba maganan wane ɗana ne ko wane ɗan uwana ne, wane abokina ne, a'a, ai akwai amini na ne, a rubuta. Haka Allah ya ce. In ba rubuta ba kuma za a zo a samu matsala. Eh, kullum rashin rubutu. Amma ga rubuta, an sa hannu, ko sa hannu, ga shaidu, shikenan. A'a, Allah ya ce, sai ka ce mishi, a'a, na yarda da kai abokina, amma Allah ya ce mu yi. In dai amma in an kasance akwai wani kuntum ala safarin falan tajidu kafin farhanu, to shi ma akwai rihan. Kawo, zan baka 10,000 ma kawo ya ka riƙe ko wani abu. To wa idza raja shahid ba'da al-hukm ugrima ma atlafa bi shahadatihi. Mutum ne ba da shaida, bayan an yi hukunci sai ya zo raja'a, ya ce a gaskiya na janye shaida ta. To wannan abin da ya shaida aka bayar sai a mai haraji akan shi, biya. Ugrima ma atlafa bi shahadati, abin da aka yi ya salwantu da shaidar shi. Ina i'tarafa, in ya bayyana ƙaryar shi, annahu shahida bi zurin, ya ba da shaida da ƙarya. Qalahu ashabu Malik, wayannan ɗaliban Malik ne suka yi wannan hukunci. Bari mu je ƙasa mu gani. Qalahu ashabu Malik ko qala ibn Naji: ظاهر كلامه يقتضي أن جميع أصحاب مالك يفرقون بين أن يعترف بأنه شهد زورا أو لا يعترف. Abin da yake nuna maganar musannif cewa duka ɗaliban Malik suna nuna cewa sai in maganan la yufarriquna kam, suna bambantawa tsakanin wanda ya nazur da wanda bai nazur ba, wanda bai itirafi ba. Fa yughramu fil awwal wa duna thaniya. Saboda haka wanda ya ba da shaidan cewa yayi shahadatu zur ne, ba ta biyu ba. Wa laysa kadhalika, ba haka yake nufi ba. Bal qala Mutarrif wa Ibn Qasim wa Asbagh fi al-wadiha innahu yughramu mutlaqan لأن الخطأ والعمد في أموال الناس سواء. Shi akwai waham ko iham da ya ce in i'tarafa annahu shahida bi zurin, sai bi mafhumil mukhalafa cewa kana in bai itirafi ba babu biya, a zai biya mutlaqan. Shin ya faɗa cewa ƙarya yi ko ba ƙarya yi ba, yana sane ko bai sana ba, in dai shaida shi ya dawo akan shaida, na ba da shaida an yanke ma wannan hukunci da abu, sai kuma dukiyar ta salwanta a hannu wanda ya ba shaida, to shi zai biya. Wa man qala radattu ilayka ma wakkaltani alaihi, shine muwakkal, wanda ya ce ma wanda ya wakilta mishi wani abu, ai na mayar maka abun nan da ka wakilta a kaina, aw ala bai'i, ko wakilin shi, na mayar maka abun da ka bani wakalan shi, aw dafa'tu ilayka thamanahu, ai na mayar maka da ku, na baka, na miƙa ma kuɗin, aw wadi'ataka, ko na mayar maka da abin da ka bani ajiya, aw qira'ataka, ko kun ka bani kuɗi na fatauci ko na dawo maka da rabonka. Fal qawlu qawluhu, domin duka a wayan nan mu'amala kai ka yadda da shi, kai ka wakala shi, kai ne toke shi, kai ne ka ajiye mai bashi ya sayar maka, kai ne ka yadda da shi ka bashi kuɗi. Don yi magana, magana shi ce, babu wani abun nan. Shi ma fal qawlu qawluhu, in kun duba ƙasa, fal qawlu qawluhu ay qawlu kullu wahidin min al wakil wal muda wal muwadda ko wal muqarin ko. Wa yahtamilu anna al mu'allif mashin ala ma qalahu shuyukh al mudawwana annahu idha qala fiha al qawl qawluhu fala budda min yamin. Wannan ya ce qawlu qawluhu, to sai an yi rantsuwa kuma.
Ba kawai ya ce abin da ya fa sai ya rantse. Wa man qala dafa'tu ila fulanin kama amartani, mutum ne kace gashi dukiya ka ba wani, sai zai ce na miƙa mishi. Fa ankara fulan, shi wannan da aka ce miƙa ma dukiya ce a'a bai bani ba. Fa ala dafi al bayyina, to shi wannan da ya ce ya tunkuɗa ya bashi dukiyar ya kawo dalili, wa illa damina, ko ya biya. Shi wanda aka ce a ba ya zo ya ce a'a ba bani ba, to wanda aka ce bayar ɗin nan shi zai biya, ko ya kawo dalilin ya bayar. Kun ga in yana da lokacin da ya bashi dukiyar da ya yi shaidu, Allah ke cewa wai za ta fatu ilayhim fa ashhadu alaihim, ko fa idza dafa'tu fa idza ilayhim amwalahum fa ashhadu alaihim wa kafa billahi hasiba. In ka ba da irin wannan abun nan dukiya, to ka ce shaidu ku gana bayar, ko rubuta rubuta ya sa hannu, wa illa da mai nan sai a zo mutu ya biya. Wa kadhalika ala waliyi al-aitam, haka na waliyi na marayu albayyana yana akan shi ya fitar da hujja annahu anfaqa alaihim, ya fito cewa ya ciyar da kuɗin su a kansu, aw dafa'a ilaihim, ko ya miƙa musu kuɗin su. Wa in kanu fi hadanatihi, in su kasance kuma, wa in koda sun kasance shi ke kula da su, shi ke runguman su, wato shi ke kula da su. Suddiqa fi nafaqati fi ma yushbihu, to ana gaskata shi akan abin da ya ciyar da abin da ya kama. In sun kasance suna wurin shi, shi ke riƙe da su, da abin da ya faɗa na domin amin ne, an yarda da shi. Wasulhu ja'izun illa ma jarra ila harami. Yin sulhu ya halatta, sai dai sulhun da kan kai ga wani abu wanda yake haramun, wanda sulhun da zai kai ayi abu haram, to wannan Allah bai yarda da shi. Wa yajuzu ala al-iqrar wal inkar, ko shi sulhun yana halatta akan ala al-iqrar wal inkar. Mutane biyu ne misali suna ciniki, ɗaya ya ce na sayar maka shi 10,000, ɗaya ya ce a wallahi 5,000 ne. Sai wanda aka sayar ya ce eh na yarda, to yanzu 10,000 ne, amma mu yi sulhu, mu yi sulhu. To yin sai sulhu, sulhun nan zai warware wannan mushkila ala iqrar, ya yi iqrari. Haka nan ala inkar, shi wanda ya yi inkari, to ana bayan inkarin kuma ana iya sulhu tsakanin su, a ce to ga abu a biya. Wato sulhu ja'iz fil iqrar wal inkar, abin da kawai yake haramu a yi sulhu shine abin da yake kai a yi haramun. Sulhun da zai kai a ci dukiyar wani bil batil haramun ne. Sulhun da zai kai a zubar da jinin wani haramun ne. Sulhun da zai kai ga wani abu ne haram, ta wannan ba sulhu ba ne. Sulhu shine tanazul, wane ya ce ga haƙƙina amma na saukar da shi, wannan shi kuma ya ce shi ma ga haƙƙin shi ma ya saukar da shi, a yi sulhu. Allah ya ce mana wasulhu khair. Wannan wasulhu khair ɗin nan, ai as-sulhu lil umum, alif wa lam lil umum. Wani masu gane ba. Wani imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw islahan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu, ay sulhu alif wa lam na as-sulh nan lil umum. Ba wai kawai ya tsaya wurin ba mace da miji ba ne. In mace na tsoron nushuz daga mijinta, to babu laifi su yi sulhu. Domin me? Wasu sulhu khair, ai shi sulhu na da alheri, ba wai ya takaita ba ne. Domin kiran nan da muke cewa ai sulhu, ai sulhu, sai ka ji wani ya ce wai kun ji in ka ce wasu khair, wai a ai wannan na mata ne. Kai mutane, yani sulhun miji da mace ne kawai ki da alheri? Sulhun mutane biyu suna yaƙi, ai sulhu tsakanin su. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a Sulh, faɗa. Wani zai ce, a to ta'ifatani mu'min, wani ta'ifatani minal mu'minina. To ai wancan ba mu'minai ba ne. Wa ga maka kai mu'mini ne? Kai mutanen gari mu'minai ne? Amanna wala ma wai su mu'minai ne? Wai su mu'minai ne? Duk 'yan sace-sacen nan da makiyayan nan suke yi da wannan ɓarnar da suke cin ƙasa, ɓarna ce, iyakan ɓarna. Baka san wurin Allah in an sa sikelin su, wa man ya'mal misqala dharratin sharran, da aka zo mutanen gari aka sa sharrin su wurin Allah, ba ku san wani sharri ya fi yawa ba. Domin me? Kai kana jin wa'azi kullum, kana ji wa'azi kullum, ga rediyo, ga TV, ga komai, ga malamai, kana jin wa'azi kuma kana yi, kana jin wa'azi kana yi. Wani irin fasadi ne ba yi? Liwat, zina, yaudara, cuta, hasada, tsafi, ya imani da bokaye. Ko a gaya min wani dai abu da aka haramta arewa ba mu durmuye a ciki ba. To me bambancin ku da bandits?
Ba ma kashe mutane.
Mutum nawa kashe?
Ba ma kashe mutane.
Ga mace kawai ta fito da tana tambayar wuri aka kashe ta. Ba jama'an gari suka taru suka kashe ta ba? Ta ce ba kashe. Ana kisa. Ai mumuni shine ba zai ɗauki hannun shi ya kashe wani ba sai an ce a kai shi kotu, alkali ya ce a kashe, kuma ba kai za ka kashe ba. Ka ɗauki hannunka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo wani lokaci mumunai suna yaƙi su biyu. To kai ka zama ɗaya daga cikin ƴaƴan Adam. La in basatta ilayya yadaka litaqatulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulaka. Ka zama ɗansu, kai ka bari ya kashe ka. Da kashe musulmi, kai ka bari shi me ya kashe ka. Yanzu nan ne wai wani ana cewa ya saci mashin, me ya kai da shi? To yanan mutane ba sa kisa. Ka haɗa mashin da ran mutum?
Malam, in ba a kashe a hisan ba, ai a ma'ana an kashe ko.
Ko ina ana komai, duk wani laifi da ka san bani Adam na yi, arewa muna yi. Shi yasa Allah ya aiko muna wa'annan mutanen da muke ganin su ƙauyawa, muke ganin su kaskantattu, sai Allah yana amfani da su yana azabta mu domin mu dawo, amma ba mu gane ba, muna neman taimako daga wurin wani ba Allah ba. Ta yaya taimakon zai zo? Shi ma wanda aka ce gashi nan zuwa Amerika na zuwa, shi kenan suna murna, wai wasu har zagin mu suke, mun ce ya kai Amerika ba mutanen kirki ba ne. To shi ma ya tattara kayan nashi ne ya baka ka ci kanka. Sun gudu sun baka, tunda baka san Allah ba. Sun gudu sun baka. A shiga hana mutanen nan barna, jahilan mutane ne, iyakan jahilci fa. Sannan kuma zuma ce ka je ka sa sanda ka tokaro ta, sai ta watsa cikin gari ta me?
Kowa harbi za ta yi.
Haka tsokalo shi aka yi. Na ɗaya suna zaune da 'yan shanunsu, aka bi ana sa su fa don ba su da baki ne, su kuma don jahilcinsu ba su da baki. Amma kwanan nan na ga wayansu an shiga gidansu ana so a yi musu, ya sun zo sun fito suna magana. Da ba za ka ji magana ba, sai dai kawai ka ji an auka, an tafka barna. Amma yanzu sun fara gane, duk wanda ya zo cuce ku, ku ɗauki abu ku yaɗa. Cutar su aka yi ta yi. Akwai lokacin da muka je aka ce hanyar Zuru da duk lokacin da aka ga Bafulatani a bus, saukar da shi ake a yanka. Muka tashi muka je wurin sarkin Zuru, ya ce ya yi ƙoƙari, ba ya ce ba a yi ba, ce ana, amma ya yi tsawa a bari. Kuma ya ce shi balle ma Allah ji kan shi ya rasu.
Ya ce matan shi duka ma Fulani ne, shi bai da wani ƙiyayya da Fulani. Ya ce matan shi duk Fulani ne. Abin da kawai ke mutanen da in ya shiga mota a yanka, in ya je kasuwa a yanka, in ya a bi shi a ƙona rugar shi, wai ya zo yana wayan abubuwa, sai kana mamaki. Kuma a gaya muku cewa ga abin da suke yi don ku bari a kira su a bari. Wani zai ce, to me muka yi musu? Me ka musu? Baka da ɗan banga, ɗan sa kai, ɗan sa kai suka fara a Ɗan Sadau, yana nan research a ABU, a Ɗan Sadau ‘yan sa kai suka fara kashe su, shine suka fantsama. A je a ba su hankuri, a ƙwace makamai, a ƙwace ƙwaya, a koya musu addini. A'a, a kashe su, a kashe. Sannan wani abu da suke a ce wani minista cewa duk wanda ya gani ya kashe, sai ya sauka Turawa ne za su zo su neme shi ICC. Duk wanda ya ce ya yi saranda, shari'a ta ce ka kashe shi? To dokar duniya ma ta ce ka bashi. Wanda ya ce ya yi saranda, ba ka ba shi, wai a kashe. Wayansu ma suna mamaki don gwamnati ta ɗebo 'yan Boko Haram wajen 700, 1000 haka sun yi saranda fa. An zo an koya musu addini, an ba su tufa, an yi abin nan. Wayansu suna cewa wai yaya za a yi a ce wai ɗan Boko Haram ya tuba? Ɗan Boko Haram ɗin da ya tuba shine wai wanda ya mutu. To me kake so a yi da su? Duk a sa su dubbai mutane a dinga kashewa? To me bambanci ka da su? Ba bambanci. Tunda kisa kuke so, kisa. To su wanda ba su tuba ba, su ma abin da suke yi kenan. In sun je gari kawai kowa suka samu, yara sun same su a makaranta su yanka kowa. Saboda haka ƙasa ta ruɗe, ba a san gaskiya ba. Me gaskiya shine kowa a bashi haƙƙin shi. Amma a ilmantar da mutane, a shiga daji a ilmantar da su, Boko Haram a zauna da su. Akwai shugaban ƙasar da ce ya zauna da su, ya zauna da su, sun yadda a yi muhawara da su. Ya ce shugaban lokacin ne ya ce a'a. Ni ya gaya min haka, sai kuma ga wani da ya sadu da shi, shi ma ya sake gaya mishi, kuma ya buga cikin jaridu. Sannan na ga wani minista yana cewa lokacin Jonathan ana ta sa bom, bom can, bom can, bom can, bom can, amma lokacin su na Buhari sai bom ya tsaya. La, ba lokacin su bom ya fara tsayawa ba. Lokacin da aka ɗauko NSA daga cikin mu aka saka ƙarshe ƙarshen Jonathan, har wani gwamna ana cewa no bomb, no menene. Domin ba Boko Haram ke sa bom a Abuja ba, ba Boko Haram ka sa mana bom ba a nan, ba Boko Haram suka sa a Jaji ba, ba Boko Haram suka kashe su ba, ba Boko Haram ba ne. Amma an laɓe da sunan Boko Haram don a raunana mu. Ko ba gane ba? A sa kowa, a wulaƙanta kowa, a sa road block, sojoji ko ina. An laɓe da Boko Haram. Shi ya sa mutumin ma da baka ba shi mulki ba yana cewa a kashe ka, a kashe ka, kill him. To kai ran da ka ba shi fa? Abinda suka mana kenan, kisa. Muna me Sardauna ya da aka kashe shi? Me yayi? Tafawa Balewa me yayi muku? Murtala me yayi? Mutum mai son gyara ƙasa. Babangida da suke duk abin da yake na jan hankali ya musu, Maradona suke kira shi ba ko? Na jan hankali, amma me ba wani Gideon Orkar ba farmishe ba? Ba wani shugaba ba zai hau ya kare lafiya. To, shi ne za a ce ku tsaya a gyara wayannan yaran nan. Laɓewa bayan su ake ana mana ɓarna.
Laɓe bayan su a mana ɓarna. Su jahilai ne, har dai makiyaya jahilai. Kyan shi aje duka duka kuma an yi ihsa'iyat duka, in an iyakan abin da za ka yi kuma ka yi lissafi ka ƙara biyu, ba su kai 200,000 ba, ba su kai 200,000 ba duka. To mutum 200,000 a cikin miliyan 200, ai kamar ɗigon ruwa ne cikin teku. Me ba za a iya ba? Me ba za a iya enticing ɗinsu ba? Ku zo yan. Sannan kuma kakka ce wai gwamnati ba ta sani ba, ga 'yan Niger Delta sun kama makamai suna ta abin da suke, an san yadda za a yi mai jan hankalinsu. To a zuwa enticing ɗinsu mana, yadda za a zauna da su lafiya. Ce a'a, ai sun yi kisa. Wani kuma hujjar shi, ai an yi kisa, saboda haka tunda an yi kisa, ya za ka yi da wanda aka yi mai kisa? To ai abin da aka ce ne ana so a rage kuma wayanda suka yi kisan, hisabuhum inda Allah ko, amma daga yanzu a daina kisan. Jini na zuba, sai wani ya ce ga yanda za a yi zulu jini ya bar zuba, sai wani ya ce a'a, ai sun zuba muna da jini, a ci gaba da zubarwan, a ci gaba. Kuma shi ɗin nan da ka sani, duk ka je wani ya tsage yana abin nan, ba matsoraci kamar shi, ba matsoraci kamar shi. A ce zo ka shiga front line. Shi yasa a wata ƙasa irin wannan masu sukan ana sulhu da 'yan ta'adda, wani na likita ne ma ya zo yana ta suka, yana suka, sai gwamnati ta ɗauko shi, zo, aka mai training, je front line, je ka yaƙin, ka san wasa ne. So muna cikin wani zamani wanda yake ba wanda ya tsira daga sharri masu sharri. Allah ya shirya da mu, Allah ya muna mafita, amma dai a tuba daga zunubai. Ni na imani in arewa za ta dawo arewa da take, ta daina zunubai, Allah da kanshi za ku ga za mu waye gari mun tashi babu bandit.
Insha Allah. Ya saka. Akwai sanarwa da aka ce a bayar. Ɗalibai waɗanda suke shiga social media suna jin ana zagin malam. Malam ya ce a gaya muku ku ƙyale su su yi ta zagin. Roƙon da muke yi, duk wani wanda kuke gani cewa zai kawo ya zagi malam ya ce kaza kaza, musamman wannan wanda ake magana a kan shi, don Allah malam ya ce a ba a gaya muku kada wanda ya ƙara kula shi. In zagin malam ne ci gaban shi, ya ci gaba da yi. Don haka an ce ɗalibai, don Allah ku sa mai ido. Muna fatan Allah kare mana malam, ya ƙara mai haƙuri, mu kuma Allah ya kare mu, ya ƙara ɗaukaka mu. Sallu ala nabi.
Akwai ɗalibin makaranta nan da yake zuwa karatu, Sa'idu Umar. Mahaifinsa Alhaji Kabiru Umar ya rasu, Sa'idu Kabir. To muna roƙon Allah ya ji kansa da dukkan waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya ji kan mai ji kan iyayenmu da rahama.
Amin.
Wannan alkhairi da ake koya mana, Allah muke roƙo ya kai haske cikin kabarin malam da ya asasa wannan alkhairi.
Amin.
Shi ko malam da yake ci gaba, Allah muke roƙo ya ci gaba da bashi taimako. Innahu
Alarama, ci gaba malam.
Na'am. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waɗanda shiryuwarsu akwai amfani a cikin shiryarsu.
Amin.
Waɗanda ba su da amfani, Allah ya mana maganin sharrinsu. Innahu waliyyu ala zalika wal qadiru alayh. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
اللهم اغفر لجميع موتانا وشفي لجميع مرضانا واغفر لنا وارحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين.
الحمد لله رب العالمين.